Kake wani wannan?
To ai ga ta nan na dai raba dai ko? Ka ce dai kafet ce.
Kutumar uba.
Kutumar dumadu.
Me nake gani haka ne?
Wallahi ƙarya ne.
Wallahi yau ne ranar ɗaukar fansa. Kai, ku kwashi makamai mu je.
Me haka? Kai, kai, haba! Ya haka, me ke faruwa? Alhaji, mun fito za mu je don oga ne fa, wai yaran nan suke tare mana hanya.
Ƙarya yake yi, sun far mana ne.
Ah, don oga, wani oga?
Za mu je gidan Malagi ne fa suka tare mu.
A'a, ai kun saba layi.
Kamar ya?
Muhammad Idris Malagi ba zai taɓa sauraron ku a haka ba.
Oga.
Burin Muhammad Idris Malagi shine matasa su dage su kuma jajirce wurin neman ilimi. Waɗanda ba sa karatu ya fi son su mai da hankulansu a kan sana'ansu, musamman ma noma, domin ita ce tushen arzikin kowace ƙasa. Hakan ne zai sa mu zama abin alfahari ga al'umma. Masu irin wannan ɗabi'an su ne suke zama 'yan bindiga daɗi ko kuma masu garkuwa da mutane.
Wannan gaskiya ne. Domin kuwa a da ina ɗaya daga cikin masu aikata irin wannan mummunan ɗabi'a. Kullum cikin faɗa muke ni da mahaifina. Yana fama da ni dan na bari, ni kuma na ƙi bari. A ƙarshe sai watsi ya min da kaya dan na fita na bar masa gidansa. Bayan na bar gidan mahaifina, sai Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah, wato Muhammad Idris Malagi. Ya yi min nasiha da cewa da na bi iyayena sau da ƙafa. To in takaita muku dai, yanzu saura 'yan watanni da na zama medical doctor ta sanadiyar Muhammad Idris Malagi.
Eh, gaskiya wannan shine ya kamace mu koya, kuka gani 'yan uwa.
Haka ne fa, to amma ni da ban yi karatu ba fa?
Sai ka nemi sana'a, ga noma ma.
To sai dai noman.
Yawwa, to alhamdulillah.
Kawai ma je makamai kawai ya wuya.
Malagi ne ya ce APC miya Asiwaju. Da Shatima Asiwaju.
Najeriya muna tare da Tinubu Asiwaju. Malagi ne ya ce APC.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Muhammad Idris Malagi, kakakin Nufe.